Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Laraba, 2 ga watan Zulqa'ada, hijira 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 6, shekara ta 2022. Karatunmu na fa'idodin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine halka ta 58. Muna cikin bayani akan zaɓin da Allah Tabaraka wa ta'ala Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sunaye guda biyu, Al-Hamidu, Al-Majidu, ya cika as-salatul Ibrahimiyya da su. Saboda haka wannan ya ɗauke mu izuwa jin ma'anar sunayen. Da muka ji ma'anar sunayen, sai muka ga eh lallai sun dace da a cika as-salatul Ibrahimiyya da su. Kuma malam zai shiga ba mu misalai akan yadda addu'ar annabawa take alaihimus salatu wassalam a cikin Alƙur'ani, da kuma addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, misalai yanda ake samun munasaba, dacewa tsakanin buƙatar da kake da ita da kuma sunan da ka ɗauka na Allah wanda ya dace da wannan buƙatar. To malam sai ya ce, qala Allah ta'ala ikbaran anil khalili wa ibnihi Isma'ila fi du'aihima. Wannan karatun yana na a shafi na 210. Yace Allah ta'ala ya faɗa yana mai ba da labari akan Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ilu a cikin addu'ar da suka yi su biyun, me suka ce? Rabbana waja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka mi antat tawwabu arrahim. Ya Ubangi tabaraka wa ta'ala, ka sanya mu wato masu miƙa wuya gare ka, ka sanya daga zuriyarmu al'umma mai miƙa wuya gare ka, ka gwada mana manasik namu, ka karɓi tubanmu, ka karɓi tubanmu. Sai ka ce innaka antat tawwabu arrahim, domin kai mai karɓan tuba ne mai kuma jin kai. An fahimta? Kaga sufofi ne guda biyu, karɓan tuba, jin kai. Duk sanda zaka wani yayi maka laifi, ya ce ya baka haƙuri, ya nemi ka yafe masa, to akwai jin, sai jin kai ya shiga, sannan yafiya za ta biyo baya. An fahimta? To sai ya ɗauko suna at-tawwabu da ar-rahim, fakatama du'a bima yunasibu. Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya cika addu'ar da abin da ya dace da buƙatarsa. Nan ba zai ɗauko innaka antal azizu alqahar ba, ba zai ɗauko wannan ba. An fahimta? Ba zai innaka antal jabbarul mutakabbir ba, ba zai ɗauko wannan. An fahimta? Yawa, bai yi munasaba da buƙatar ba. Wa qala ta'ala mukhbiran an Sulaimana alayhi salam fi du'a'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana mai ba da labari kan Annabi Sulaiman, amincin Allah ya tabbata gare shi, cikin addu'arsa ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka yi min baiwan mulkin da ɗaya bayana ba zai kamata gare shi ya samu irin wannan mulkin ba. Sai ya ce mi innaka antal wahhab. Allah kai mai yawan baye-baye ne. Me ya roƙa? Baiwa ya roƙa. Da haka sai ya ɗauko sunan Allah wanda ake baiwar da shi, shine Al-Wahhab, sai ya cika addu'ar da shi.
Wa kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa shi wannan suna ne da in dai ka haƙa rijiya da shi, in ta fito, in ka tadda ruwa da wannan sunan, to shikenan kuma maganar buɗi ne da samu, to ba dama. Eh, Wahabu ba. Abinda suke cewa, duk da dai sirri ne amma zan faɗa. Abinda suke cewa shi idan kana yi ka cimma gaci, sai ka dai ka ɗan yanke, to ya ka da farko. Ko kuma ka faro baka kai gaci ba sai ka tsaya, to in ka ɗora ba wai wannan ta toshe, sai ka sake wani hakan zaka sake yi. Yawwa, shi kaman baya son fashi. Suna ne da in ka fara shi so ake har sai ka kai ga gaci. An fahimta? Har sai ka kai ga gaci ka tona ruwan, to sannan. Amma in dai baka kai ba kuma ka tsaya, sai ka kuma dawowa, to kamar rijiya ce ka fara haƙo ta, ka je kuma yayi ka tsaya kuma yayi ka sako sabuwa. Shi haka yake. Shi bambancin shi baya son fashi. Yawwa, iya Wahabu ba, balle ka hada da ya Wahabu habli. An fahimta? Eh, to in Allah ya sa aka dace, to a ga baya baya kuwa. An fahimta? Suna ne na jalabi, tsura. Eh, suna ne na jalabi, tsura, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Dan ƙaramin adadi 12,000. An fahimta? Eh, dan ƙaramin adadi 12,000. Eh, to in ana buga shi 12,000 12,000 a fita daga tsanani kam insha Allah. Amin. Amma dai baya son fashi. In ka ɗauka kana yi, to kai ta yi kullum har ka yau, eh, ko kaɗan ne, har ka cimma gaci. Adadinsa farko 14 ne yayi. Shi Wahabu 14 ne. An fahimta? Eh, adadinsa na farko 14 ne. Eh, amin, albarka annabi sallallahu. Amma dai in an yi sai ya tashi, in dai za a riƙe sai ya tashi, kuma sai an gan shi, kowa sai ya gani cewa an samu baya baya. Sai dai kawai a ce mutum sai kuma ya dafa yi, dan dai duniya dai da baya baya da abu gata nan ta taho, sai dai kuma a nemi tsari. Ka san shi in jalabi ya zo kuma ya ta kwaso rigima. An fahimta? To ya a nemi tsari, to shikenan kawai. Allah ya datar da mu. Amin. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya qulu, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim mi'ata marratin fi majlisi. Annabi sallallahu yana wannan lazumin su 100 a mazauni ƙwaya ɗaya kullum. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim, anta tawwabul ghafur, afwan. Innaka antat tawwabul ghafur. Me ya roƙa? Gafara da tuba. Yace rabbi gifirli, Allah ka yi min gafara, wa tub alayya, ka karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur. Allah kai mai karɓan tuba ne mai gafara. Dama mai roƙa gafara, tuba, sai ya kira sunan Allah tawwabu da ghafur. An fahimta? Kaga wannan dai yana koya mana cewar buƙatar ka lalibi sunan da ya dace da buƙatar ka, in kayi addu'a ka cika da wannan sunan. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam wa allama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-siddiq al-akbara radiyallahu anhu du'aan yad'u bi fi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sayyidina Abubakar as-Siddiq wata addu'a da ya ce dinga yin addu'a da wannan addu'a a cikin sallarsa. Ita ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allah, na zalunci kaina da yawa, ba mai gafarta zunubai sai kai, kai mun gafara, gafara daga wajenka, ka ji kaina. Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Wannan addu'ar manzo Allah ya koya sai na Bakar, shi ya nema, ya Rasulullahi alaihi ka koya min wata addu'a da zan dinga yin addu'a da shi cikin sallata. Sai manzo Allah sai ya koya masa wannan. Shi zunubi fa shine matsala. Shi zunubi shine matsala. In ana so a zauna lafiya sai an kuɓuta daga shi. In an yi sai an kankare ma, amma duk zunubi sai ya jawo maka matsala. Ba ƙarami ba babba, kowanne sai ya jawo matsala. Saboda haka hanyar da za ka rabu da wannan matsalar shine a yafe maka.
Yasa kaga sai na Bakar ya ce a koya mai addu'ar da zai yi, kaga abin da Annabi ya koya mai sallallahu. Allah, na zalunci kaina zalunci da yawa, ma'ana na aikata kurakurai masu yawa, ba mai yafa zunubi sai kai, kai mun gafara, gafara daga wajenka, ka ji kaina Allah, kai mai gafara ne, kai mai jin kai. Matsala da take tsakanin bawa da ubangijinsa ita ce zunubi. Abin da ke nesanta bawa da Allah zunubi. Shi yasa mukaffiratu zunubi take, duk wanda yake so ya zauna da Allah lafiya, yadda abinci da abin sha da zaka yi numfashi, to su ma su zame maka haka. Duk wani abu da kaji an ce in an yi shi Allah yana yafa zunubi, tun daga kan sadaka, fa inna sadaqata tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara. Sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa yake ta kashe wuta, haka sadaka take kashe zunubai. To sadakan nan baka da abun yi, akwai abin da yake musayanta. Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, kulli tasbihatin sadaqa, wa amrin bil ma'ruf sadaqa, wa nahyin anil munkarin sadaqa. Haka dai abubuwan da Annabi zai sai lissafa. In baka da kuɗin da zaka yi sadaka, to tasbihi sadaka ne, la ilaha illa sadaka ce, kabbara sadaka ce, subhanallahi sadaka ce, umarni da kyakkyawa sadaka ce, hani da mummuna sadaka ce. Duk abin da yake wa'annan abubuwan sadaka ne. Da haka gaɓar ka 360 kullum wajibi ne kai sadaka so 360 ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar hankali ya tashi, sahabbai, to da me za mu sadaka 360? Sai manzo Allah ya ce ya ishe ka kai raka'a biyu lokacin walha, ta biya maka wannan sadakar, domin kana da gaba 360 a jikinka, in kai sallah gaban nan gaba ɗaya sai sun motsa. To idan kai nafila raka'a biyu a lokacin walha, sadakar ka 360 da manzo Allah ya ce dole ka yi ta a kullun, nafilar na raka'a biyu ta walha ta biya maka. An fahimta? Saboda haka shauran da abubuwa da za ka yi na umarni kyakkyawa, hani da mummuna, yin sadakar ka ɗauka ka bayar, yin tasbihi, yin hailala, yin istighfari, duk ladan sadaka ne. Kuma dukkaninsu ayyuka ne da suke sabauta a kankarewa bawa zunubi. An fahimta? Ba wani abu matsala tsakaninmu da Ubangijinmu sai zunubi. An fahimta? Saboda haka wajibi ne kai bawa yayi diyinsa in yana so ya zauna da Allah lafiya, ya rabu da zunubi. Ina fata an fahimta. Yawwa, bawa yayi diyinsa, yayi aikin da Allah zai raba shi da zunubi. To almuhim, kaga sunayen guda biyu, al-Ghafuru, Ar-Rahim, su ne sunayen da Allah tabaraka wa ta'ala ya cika sa, manzo Allah sallallahu alaihi ya cika sa wannan addu'a da su. Saboda me aka roƙa? Dama abin da aka roƙa gafara da rahama. Gashi nan malai ya ce falamma kana al-matlubu lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam hamdun wa majdun bi salati llahi alaihi, katama hadha ad-du'a bil ibrahimiyyati bismai al-hamid al-majidi. Yayin da abin da ake nema wa manzon Allah sallallahu alaihi a cikin wannan salatul Ibrahimiyya shine yabo da girma da salatin Allah gare shi, sai aka cika wannan addu'a cikin Ibrahimiyya da sunayen Allah al-Hamid al-Majid. Wa aidan, har yau dai, fa innahu lamma duliba lar rasuli sallallahu alaihi wasallam hamdun wa majdun bi salati, yayin da aka nema ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo da girma da yin salati gare shi, wa zalika, yin hakan, yastalzimu sana'a ala Allah ta'ala bil hamdi wal majd, shi ma yana lazumta kaya ba Allah kuma ka girmama Allah. Li'annahu subhanahu, domin Allah subhanahu wallazi arsalahu sallallahu, shi ya aiko shi. Yadda ka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yaba Annabi sallallahu alaihi a cikin as-salatul Ibrahimiyya, to tare da hakan ka girmama Allah kuma ka yaba Allah, domin ai Allah shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi. An fahimta? Fa kana hadha ad-du'a mutadamminan talab al-hamdi wal majd li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutadamminan al-ikbara an thubut al-hamdi wal majd lillahi ta'ala. Da haka salatul Ibrahimiyya ya taro yabo, neman yabo da neman girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya taro ba da labari ga cewa shi Allah sufofin nan tabbatattu ne gare shi, yabo din da godiya. Wa bi hadha tawjihi, ta wannan fuska, ya zaharu wajhu tadhyil bismaihi alhamid wal majid. Abinda yasa aka yi wa salatul Ibrahimiyya cin baki shine at-tazyil, cin baki aka yi, wato aka rufe kenan ko. Cin baki ba shine ake yi a ƙarshen hula da kuma da ɗinki dai da aka ɗinka yawa yayi kyau, sai an mai cin baki. Da haka sai aka yi wa salatul Ibrahimiyya cin baki da waɗannan sunaye ƙwaya biyu, alhamid, almajid.
Wa mimma sabaqa min at-tawjihi, ya ce alal maf'uliyati, wa mimma sabaqa min at-tawjihi fa alal fa'iliyati. Duka mun faɗa akwai ma'anar da ta zo da al maf'uliyya ya zama mumajjadu ko mahmudu ko, sannan kuma alal fa'iliyati Hamidu majidu kenan. Wa huma mutalazimani fatasabbar fatabassar kai. Wayannan sifofin duka sun lazumta, alal maf'uliyati din mumajjadu mahmudu, ko kuma alal fa'iliyati din Hamidu majidu, duk sun lazumci juna. Dan haka ka tsaya ka duba ka zaka ga haka. Wa yarhamullahu alqa'ila, Allah ya ji kan wanda ya ce aya qamaran fi matla'il husni da'ibun wa ya shamsu husnin wa ya shamsa husnin ma laha qattu hajibu wa ya sayyidan minhu al-ula wal mawahibu ilayka wa illa la tushaddu ar-raka'ibu wa anka wa illa fal muhaddithu kadhibu idha shariba al-ushaqu min kulli mashrabin wa hamu garaman fi Sulaima wa Zainabi wa Zainabu fa inna gharami fika ya ayyuhan nabi wa fa inna gharami wa hubbaka ya khayral nabiyina madhhabi san wa Zainabi ne walin nasi fi ma yashiquna mazahibu. Yace aya kamaran ya wata fi matsa'il husni a matsin kaya kyau wanda yake da'ibu titir, wa ya shamsa husnin ya ranar kyau malaha qattu hajibu, amma fa ranar kyan nan ba ta da makari titir. Ita rana yanzu in dare ya zo sai ya kare ta ko to shi ko an ba haka ba fal muhaddisu kazibu, ta zo mu ji ta kawai mutum zai mutu. Duk zance ya zama ya jingina da zancen ka, ya zama ko daga gunka aka karɓo ko kuma ya jingina da wata maganar ka. In ko ba haka ba ta zo mu ji ta ne. An fahimta? Eh, idza sharibal ushaqu min kulli masharabin, idan masu bege suka sha daga dukkan mashaya, wa hamu garaman suka kutsa cikin bege, fi Sulaima a cikin wata mata da ake ce mata Sulaima, wa Zainabi a cikin wata mata da ake ce mata Zainabu. To fa inna garami, ni kam bege na fika ya ayyuha, a cikin ka nake ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk wani sanda wasu suka kutsa cikin soyayyar wata mace da ake ce mata Sulaima ko wata mace da ake ce mata Zainabu ko wata Da'adu ko wata wacece suka kutsa, to ni na a lokacin kuma nake kutsa cikin begenka da soyayyarka ya ayyuhan nabi. Wa hubbaka ko kuma wa hubbuka ya zama istinabi kenan. Soyayyarka mazhabi ita ce matafiyata ya khairan nabiyina ya fiyayyen annabawa. Walin nasi fi ma ya'shiquna mazahibu. Su kuwa shauran mutane kowa yana da matafiyarsa cikin abin da suke bege. Wani kuɗi yake so, wani mulki yake so, wani mace yake so, kowa dai da abin da yake. To ni dai matafiyata soyayyarka ne ya Rasulullah alaika salatu. Zaka ji wanda za su abbara soyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna maganar mata. To ba wata soyayya da tafi tasu ne da za a kamanta da soyayyar. Shi yasa kake jin suna aka ce zuyina linnasi hubbu shahawati, me aka ce? Miyan nisa'i wal banina wal qanatir. Kuɗi bai san da ake wa mata bai kai kuɗi ba. Yo wasu duk fashin da suke wa da wacece da ƙwace da waye duk mata za su je su kai wa kuɗin. An fahimta? Don haka ba wani abu da aka jarrabi jibilla ta ɗan adam da sansa irin mace. Shi yasa mufassiru da ya zo fassarar wa kuliqal insanu da'ifa, an halitti ɗan adam rarrauna, sai ya ce likaunihi la yasbiru ala nisa'i, saboda baya haƙuri da mata. An fahimta? Eh, shine wa kuliqal insanu da'ifa, rauninsa saboda baya haƙuri da mace. Da haka shi yasa kake ganin masoya sai ka ce wai sai ka ji mawaƙa suna cewa wai su soyayyar da suke wata annabi da ta fi ta mata. Ai ba wata soyayya da ta kai ta da za a gwada ni in ba ta matan ba. Shine zaka ji Maulan Musho yana ta faɗa a diwani, kilini ya Salma sallimi ni limaliki sa'amshi li daha khairi fihirin wa maliki, ko da aniya min Salma wa Laila wa qallila tazakkura rabbatil gada'iri musdala.
Sai ka ji yana ta maganan mata, kai mace da ake ce mata Laila da Kallila da ku banni, ni annabi Muhammadu nake so sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Akwai wani gari a Kaolack ana ce masa Fatik, a can Senegal ana ce masa Fatik. Gari ne da ya shahara da mata a can. Wannan shugaban ƙasar nasu na yanzu Macky Sall ɗan garin ne, ana aka haife shi, ɗan garin Fatik. Eh, to shehu zaka ji a diwani yana fatika fatikun masa bani ya gidoha fa gurrul ma'ali akizatun bi majma'i. Kai ke garin Fatik, matan garinki da ake kuranta su da kyau, ni kyansu bai ribace ni ba. Eh, Fatik sunan garin. Eh, shine ya ce fatika fatikun masa bani ya gidoha fa gurrul ma'ali akizatun bi majma'i. To ba wani ɗan abin da aka jarrabi ɗan adam da sansa irin mata. An fahimta? To da haka shi yasa zaka ji in za su kamanta soyayya suna kamanta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata, ba da kuɗi ba, ba da kuɗi bai kai su kadari a zuciyar ɗan adam ba. An fahimta? Saboda haka wanda aka tsare daga fitinar mata to annabawa ne, sai annabawa kawai. Amma kowa kake to baka tsallake fitinar su ba da imtihanin su. Eh, baka tsallake. To sai malai ya ce hikimatu taqdimis salami ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala salati alaihi fi qu'udi salah. Idan an zo sallah sai mun fara wa annabi gaisuwa sannan muke mai salati. Haka ne? A tahiyya zai wa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ko sannan sai mi salati. To me hikimar da ta sa ake fara kai gaisuwa sannan ai salati? Ba haka kawai ba. Shi addinin Allah duk abin da kaga ya ajiye akwai wata hikima. Sai dai in ya so ya bayyana muku ita ku sani, in ya so kuma bai bayyana muku ita ba, amma dai komai bai yi shi haka kawai ba. Tabaraka wa ta'ala. Amin. Sai malai ya ce qad yushkilu alal mu'minil mutabassir fi awamirillahi ta'ala ash-shar'iyya wajhu taqdimis salami ala salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi qu'udis salati. Yace zai iya zama kai mumini mai basira wanda ke duba cikin umarnin Allah na shari'a, zaka iya samun kanka ka faɗa rikici cewar me yasa aka gabatar da gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi masa salati a cikin zaman tahiyyar sallah. Wa zalika hakan kuwa anna taslima alaihi sallam huwa madlubun dimna tashahhudi. Hakan kuwa ya faru domin gaisuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun nema ne a cikin tahiyya, kama allama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummatahu zalika, kama yadda manzo Allah sai koya wa al'ummar sa yin haka. Wa qad taqaddama hadithu tashahhudi, hadisin tahiyya ya gabata. Wa amma salatu alaihi sallam fa hiya ba'da tashahhudi. Shi ko salati ga manzo Allah ana yin sa ne bayan an yi tahiyya. Wa fi zalika taqdimu salami ala salati alaihi an ka kaga haka to an gabatar da gaisuwa ga Annabi sai akan salati gare shi alaihi salatu wasallam. Fa kaifa yattafiqu hadha? Yaya hakan zai yiwu ma a taqdimil amri bis salati ala al amri bis salami alaihi fi qawli? To ya za a yi haka bayan a Qur'ani sai da Allah ya ce ai salati sannan ya ce ai gaisuwa? Ya kuma aka zo a zaman tayyan ake yin gaisuwa kuma sannan a yi salati? Kaga ko ai dole a shiga iskali. Allah ta ya allazina amanu sallu alaihi sannan ya ce wa sallimu taslima. Yadda ya fara cewa ayi salati sannan ya ce ayi gaisuwa. To ya aka kowa a tahiyyan an zo sai an yi gaisuwa kuma ake yin salati? To ni ban taɓa ma wannan tunanin ba. An fahimta? Amin. To duk yadda kake malam akwai maza gaban ka. Tuni sun yi kai tunanin ma bai zo ma ba, su tunanin ya zo kuma sun fitar da amsar, sun rubuta sun aji. Tuni tun lokacin abin ya zo sun fitar sun ba da amsa. Sanda tunanin ya haɗo maka kake da matsala abin da ya ka duba ka ga amsa sun fitar da ita. Allah dai saka musu da alheri. To shine zai ba da amsa. Sai ce wa qad kana sallallahu alaihi wa sallam, mu ko mun sani har yau abin da zai ƙara ba mu rikici, manzo Allah sai ya kasance shadidal hirsi, mai tsananin kwaɗayi, ƙawiyyar taharri, Mai ƙarfin kardadan litaqdimi ma qaddamahu Allah ta'ala, wajen gabatar da abin da Allah ya gabatar, wal bad'i bima ba da Allah ta'ala bi. Manzo Allah sallallahu yana so ya fara da abin da Allah ya fara. Dukkanin mu mun karanta wannan a Bulugul Maram. Ga hadisin nan ma, fa fi sahihi Muslim min hadisi Jabir radiyallahu an, ya zo cikin sahihu hadisin Sahih Muslim daga hadisin Jabir, Allah ya kara masa yadda. Wa fihi ya zo anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma faraga min dawafihi bil bait, yayin da ya gama dawafinsa a ɗakin Allah, ada ila rukuni, sai ya koma wajen rukuni, wato Hajar al-Aswad kenan. Fastalamahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace shi. Thumma kharaja min babis Safa, ya fito ta ƙofar Safa. Wa huwa yaqulu, yana cewa: inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa da Marwa suna daga alamun addinin Allah. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Me Allah ya fara da shi? Safa, sannan Marwa. Da haka sai ta Safa kake farawa, ka je Marwa kayi ɗaya, sannan ka dawo Safa kayi biyu, sannan ka koma. To dan haka me yasa ya ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi? Da haka a riwayar Nisa'i sai manzo Allah ce: ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Faqad ba da sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fara da Safa. Wa amara nasa an yabda'u bima ba da Allah ta'ala bihi, ya umarci mutane su fara da abin da Allah ya fara da shi. Har yau ba nan al'amarin ya tsaya ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yabda'u wudu'ahu wa yurattibu ghasla a'dha'il wudu'i bima ba da Allah ta'ala bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana fara alwalarsa, ya jeranta wanke gaban alwala da yadda Allah ya fara da shi, warattabahu, ya jera shi, fi qauli ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhallazina amanu, ya ku minai, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa sallah, faksilu wujuhakum, ku wanke fusakunku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku tare da kusassarin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafa da kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafuwanku tare da idan sau. To a alwala manzon Allah sallallahu haka yake jera wannan abubuwa. Ba a taba gani da rana da ɗai ba ya fara alwala ya wanke kafa, sannan ya wanke fuska, sannan ya dawo ya wanke hannu ya sha. Ba a taba gani da ɗaya ba. Yadda Allah ya jera ɗin nan haka ya jera. Shi yasa mai Ahalari ko mai Qawaid ya ce wat tartibu bainal fara'id sunnatun, jerantawa tsakanin farillai sunna ne, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga yayi. To an ga a Safa ya gabatar da abin da Allah ya gabatar, a alwala ya gabatar da abin da Allah ya gabatar. To falima quddima salamu ala salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi qu'udi salati? To me yasa a nan aka ga saɓani, aka gabatar da gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan salati gare shi cikin zaman sallah? Me yasa aka ga haka? Fal jawabu an zalika, sai malai ce to ga amsa nan kan haka. Awwalan, na ɗaya dai, inna taqdimas salami ala salati alaihi sallallahu alaihi wasallam fi qu'udi salati fi hikamun azimatu. Gabatar da gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi masa salati a cikin zaman tahiya na sallah akwai hikimomi masu girma. Wazalika, abin da yasa kuwa, anna salata lillahi ta'ala, shi salati ga Allah madaukakin sarki, qadishtamalat ala ibadatin, ta taro ibada, wa ubudiyatin, ta taro wa ubudiyati jami'il jawari, ta taro ubudiyya ta gaba ɗayan gabbai, wal a'dha'i, da gabbai, wal madariki, da abubuwan da bawa yake iya riskar al'amari da su, kunne, ido, hanci, baki da hannu, ko ma ubudiyatul qalbi, tare da ubudiyya ta zuciya. Wa likulli udwin nasibuhu min ibadati wal ubudiyyati, kowace gaba tana da rabanta na ibada da ubudiyya. Fa inna jami'a a'dha'il musalli, domin gaba ɗayan gaban mai sallah, wa jawarihu, da gabansa dai, ta taharraku fi salati, tana motsawa a cikin sallah, ibadatan lillahi ta'ala, tana yi ne dan ibada ga Allah maɗaukaki, zullan, dan kaskanci, wa khudu'an, da kankan da kai, wa ubudiyatan, da kankan da kai dai zuwa ga Allah. Ai tazal lula wa khudu'a abdin, ai tazallula wa khudu'a abdin, ai kankan da kai da kaskantar da kai na bawa makalukin abin halitta, li rabbin, ga Ubangiji, khaliqin, mahalicci, jalla wa ala, ya girma ya ɗaukaka. To falan ma akmala al musalli hadhihi al ibadati, Yayin da shi mai sallah ya cika wayannan ibadu, wanta hatta harukatu, motsawarsa ta tike, wata naqulatu, da tsiratar min qiyamin, daga tsayuwa, ila ruku'in, zuwa ruku'u, ila sujudin, zuwa sujada. To hutimat, sai aka cika wannan ibada, bil julusi, da zama, baina yaday rabbil alamina, gaba ga zatin Ubangiji madaukakin sarki. Julusi ibadatin, zama na ibada wanda fihi tazallulun, a cikinsa akwai kankan da kai, wanki sarun, da karewar zuciya, wa khudu'un, da kankan da kai, la azamatillahi ta'ala, ga girman Allah madaukakin sarki. Julusi abdin, zama ne na bawa, zalilin, makaskanci, bayna da rabbin, ga magazatin Ubangiji, jalilin, mai girma. Da haka summa uzina li hadal abdi, a yayin nan sai aka yi izini ga wannan bawa an yusniya ala rabbihil jalili. Aka ce to tunda ka gama mammotsawa, mun sa ka kaman motsa, ka tsaya, kai ruku'u, ka miƙe, kai sujada. A ƙarshe duk wannan motsa da muka sa ka kai, bayan haka kuma ka zo ka zauna zama na ƙanƙan da kai da ƙasƙantar da kai game ga zatin Ubangiji mai girma. To a nan lokaci mun maka yarji, kai mana kirari. Tunda ka zauna gaba ga zati, to mun maka izini kai mana kirari. Bi ablagi anwa'i sana'i, da mafi isa mutuƙa na nau'o'in yabo. Ka zauna gaban zati, to kafin ka ce komai ana so ka fara fadanci da kirari da girmama zati. Shine sai aka ce to ka ce attahiyatu lillahi wassalawatu waɗayyibatu. Gaisuwoyi, duk wani nau'in gaisuwoyi da ake, to sun tabbata ga Allah, da salloli da tsarkaka duka sun tabbata ga Allah. Kai kirari, kai kirari wa Allah tabaraka wa ta'ala. To faqad allama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummatahu, manzo Allah sallallahu ya umarci al'ummarsa an yuqaddimu hadha sana'al jami'a, su gabatar da wannan kirari wanda yake mai tattare nau'o'in yabo, bayna yaday rabbil izzati wal jalali, gaba ga zatin Ubangiji mai girma mai waya. Fa inna dakila alal muluki, wanda zai shiga gurin sarki, la budda wa an yuhayyihim bima yaliqu bihim min at-takrim wat ta'zim. Ba makawa ga wanda ya je fada ka gaishe da sarki da abin da ya dace da girman su na girmamawa da azzamawa. Idan ka shiga fadar sarakuna, dole ka zube kai musu gaisuwa irin wadda ta dace da matsayinsu, ko? In ka shiga wajen shugaban ƙasa, akwai irin gaisuwar da ake masa. Idan shugaban sojoji ya gano shugaban ƙasa, zai ƙame ya sara masa, ya ƙame. Shine gaisuwar da za a in ya to ya ayar da hannun, to ya shi ya ƙare nau'in gaisuwa da zai wa shugaba kenan. An fahimta? Shi kuma sarki in an zo a zube, a dunkule hannu, gwiwa ƙasa, ai jinjina, ai kirari. Masu wannan 'yan fadansa suna gyara kintsi, ana wannan kuwa za mu ce ne ko me, wannan dai raujin nasa, abinda suke sautinsu yana amsawa, ana kirari, ana gyara kimtsi, ana wane wane wane. Jakadiya sai ta biyo tana yin nata, tana waye. An fahimta? To da haka, to ka zauna gaba ga zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Allah, Annabi sallallahu ya gaya mana, babu wanda ya fi Allah san aibe shi. Ba wani abu da ya fi Allah san aibe shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaya mana, ba wani abu da ya fi Allah san yabo. Yo ai shi yake da abun yabo, ba wani wanda yake da abun yabo ba shi ba. An fahimta? To kaga dan me ba za a yabe shi ba? Da haka ba wanda ya fi Allah san a yabe shi. Da haka a nan, saboda ka zauna gaban Allah, a to tsaya ka fara, kafin ai salatin na a fara tsaya a gabatar da ai wa Allah kirari. Wa inna malikal muluki Sarkin sarakuna, wa malikal mulki, wanda ya mallaki mulkin. Shi sarkin sarakuna ne, kuma mulkin ma shi ya mallake shi, ba wani wanda yake da mulki in ba shi ba. Wa rabbal arbabi, ubangijin kowa da kowa, azimal janabi, wanda yake mai girman janibi, huwallahu al-kabirul muta'al, shine Allah al-kabiru mai girma, al-muta'al maɗaukaki. Akwai daga malamai da suka ce al-kabiru al-muta'al su ne ismullahi al-azam. Eh, al-muta'al, wayannan sunayen guda biyu suka ce su ne ismul azam. A cikin maganganu kusan 21 da aka yi ta cikin wanne ne sunan Allah ismul azam, wadda Shehu Umarul Futi ya kawo su cikin Arrima, ya kusan magana 21 kan wane suna ne ismul a cikin wannan alkabirul muta. Ba shakka kuma suna ne da sai mutum ya jarraba shi zai gane yana da ƙarfi. Sunaye ne guda biyu, sai ka jarraba su zaka gane suna da ƙarfi wajen ijaba, wajen amsa addu'a. A cikin Malam Isa bayana, a cikin Qur'ani akwai alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfun bil layli wa saribun bin nahar, lahu mu'aqibatun min bayni wa min khalfi yafazunahu min amrillah. To wannan sunan al-kabiru al-muta'al sai yana daga cikin sunaye guda 21 da aka ware wasu aka ce sunan ismul a'azam. An fahimta? Ya Kabiru ya muta'al, ya Kabiru ya muta'al, ya Kabiru ya muta'al. An fahimta? Sai ka jaraba za gane ba shakka wayannan sunaye suna da ƙarfi wajen amsa addu'a. An fahimta? Huwallahu al-kabirul muta'al. Eh, karan da aka kama magana 20, shi Shehu Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu anhu da aka yi masa magana iso, sai ya ce inna ma yustajabu laka idza lam yakun ghayru llahi fi qalbika. Za a amsa maka ne in ba wani Allah a zuciyarka. Yawwa, eh, ko ismul azam da aka baka, in lokacin da kake kira wani Allah ne a ranka, bakinka ne kawai yake faɗa sunan, amma kuma zuciyar ba ya ce ba za a amsa ba. Kana tunanin wani mutum ko kana tunanin wani al'amari. An fahimta? Eh, shikenan kawai abin ya tafi. Kana ga dai bakin yana kiran ya Kabiru, ya kabiral muta'al, ya kabiral muta'al, ya kabiral muta'al, bakin yana ta faɗa, amma kuma zuciyar can wani indomi ka sa a yi maka a waje, kana ta Allah Allah ka je ka cinye. An fahimta? Ka ga nan kai ma baka shirya amsa ba addu'a ka ba, ko gida a koma gida, ko wata harka da aka kulla ƙwaya. A'a, ai so ake lokacin da kake kira kaga kana kiran alkabirul muta'al din kuma yana jinka, yana kallon ka a lokacin da yake kiran ka, bari ma yana tare da kai. To yanzu nan buƙata ta shige. Eh, shi duk sanda ka ji wannan hudurin ya kama ka, to in maza ka tura buƙata. Duk sanda ka ji cewa Allah yana kallon ka, yana jin ka, yana tare da kai, to in maza ka tura buƙata. Nan huduri ya samu, shi ake cewa huduri wannan. To huduri ya samu, yanzu nan ka ga Allah buƙata ya ta shige. Kuma ƴan lahaza yake zuwa, ɗan kaɗan, ƴan mintoci, kuma yayi wani tunanin ya shigo. An fahimta? Yana zuwan maka, in ya zo maka ɗan minti ɗaya haka sai kuma ya tafi. A lokacin nan banda Allah ba abin da kake tuna. To in kana neman aljanna, to wannan lokacin a duniya, wannan lokacin, wannan ɗan sakan, ɗan sakannin ko ɗan minti ɗaya shine aljannar duniya. An fahimta? Wannan shine aljannar duniya, lokacin da banda Allah ba abin da kake tuna. To yana zuwa, yana ɗan zuwan maka minti ɗaya, sakan 40, yawwa, ko sakanni, sai mutumin ya dawo. Shedan kenan ya kama maka waswasi, tuno maka kaza, ya tuno maka kaza. An fahimta? Eh, ya dana ka samu wannan, saboda a wannan lokacin ko Allah ka kira, kowace irin ibada kai a wannan lokacin, matsawar mutum bai yi ibada a cikin irin wannan halin da kai ba, to in zai ƙare shekarun duniya daga farko zuwa ƙarshe yana faɗar abin da kai a wannan lokacin, ba zai samu ladan da ka samu a wannan lokacin ba, lokacin wannan hudurin, in dai shi ba irin yanayin ya shiga ba. Saboda haka da za a kaddara a wannan minti ɗayan da ya zama banda Allah ba abin da kake tunawa, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu akbar ta shiga, to sai mutum ya ƙare shekarun duniya yana yin su, bai tadda ladan da ka samu na wannan ƴan lokacin ba. Na'am.
Dacewa ga lokacin da ɗan adam Sai ya mai da kansa gare ya ce
Yawwa, wannan shine Allah ne ya yi shi kaza kaza. Yawwa, da ka shiga tunanin Allah na kuma yi abu, ko ka kalli sama ko ka kalli ƙasa ko wani abu na ajaibu na malakutun Ubangiji ka kalla ya ƙayar da kai, sai ya ɗauki hankalinka, ya zama lokacin nan ya mantar da kai kowa da komai sai Allah. To babu hali mafi kyau ga bawa irin wannan. Eh, yana da wuya amma ana ɗan samun sa lokaci lokaci. Eh, Allah ya datar da mu. To shine nan ka alkabiru almuta'al fa yajibu an yuhayya, ya wajaba. Eh, ya Kabiru ya muta'al ba, in kana da buƙata, mutum yana da buƙata sai ya ɗau wani adadi ko dubu, amin, ko dubu ko 1111, sai ya ta buga yi sati yana yi, in yayi ya gaya Allah, Allah ayi mun, ya Kabiru ya muta'al, abin nan da na sa gaba kaza, Allah ka ɗauki, sai a ga ɗauki insha Allah.
Allah saka da alheri, Allah saka da.
Allah ka mana. An yi hayya bi ablagi wa ajmai anwa'i sana'i. Abin da akwai wani dan uwana da al'amura sun kicime, to da ya zo shikenan ita wannan ya Kabiru ya mutu Allah shikenan sai ya ce a fitar mai da hisabinta. Ana fitarwa dama da yayi a fitar mai da hisabi, ana fitar mai da hisabi shikenan ya je ya buga ta. In ya buga yayi da la'ilu salatin nan na annabi ya sauke shi sauka ɗaya, shikenan yanzu ne ya ga al'amura da sun kicime ya zo ya ce to a fitar mai da hisabin Kabiru muta, ana fitar mai ya yi ta zai saukar da la'ilu, shikenan aikinsa in al'amura suka kicime. Eh, Allah ka ɗauki. Eh, wannan lokacin ijaba ne, ai zai duba subhanahu wata'ala. Eh, duk mai yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, bara an gaya muku wani sirri. Duk mai yin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, to duk sanda wani abu ya zo ya damar a zuciya, wani abu ya zai mai karfan kafa, wata buƙata ce ga ta nan ta zai maka hammu, sallah in kana ita kake tuna, abinci in kana, to ka gode lokacin biyan ta ne ya zo. Wallahi lokacin biyan ta, duk abin da in dai kana salatin manzo Allah da yawa, to duk abin da ya zo ya tsaye maka a rai ya ƙi ya tafi shine damuwarka. In kana tafa shi kake tuna, in kana sallah shi kake tuna, in kana ci, to wallahi lokacin samun abin ne ya zo. Shine izan tukfa hammaka. In dai ka yawaita salati gare ni, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an ishe maka damuwarka. Hammu abin da ya zo ya zame ma kikikaka, to an ishe maka shi. To zaka gani wallahi in abu bai sai abu bai dame ka ba ne, haka dai kana cewa buƙata ce dai kana, amma ya kai kwana uku ma baka tuno ta ba, to bata zama ma hammu ba wannan. Amma wanda ta zama hammu, wallahi sallah in kana yi ita kake tuna. To idan ka ga haka, in dai kai mai salatin annabi ne, to ka gode wa Allah, ka kwantar da hankalinka, lokacin biyan ta yayi. An fahimta? Lokacin biyan ta yayi. Wannan haka yake, kakka ji kodar. Eh, kodar balle wanda zai ɗau salati yayi salati 10,000 a rana, yau manzo Allah ka kira sunan annabi su 10,000 a rana sallallahu alaihi wasallam, ai kam da abin da zai maka hammu to ƙarshen sa ya zo. Eh, Allah ya ishe mana humumun mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya wajaba a yaba Allah ya mai kirari da mafi isuwa wa ajmai anwa'i sana'i, mafi sitarin dangogin kirari, wal ijlali da girma, wata azimi da girmama. Fadu liba min hadal Abdul musalli, aka nima daga wannan bawa mai sallah, hina jalasa, lokacin da ya zauna, an yi qaddima bayna yaday rabbihi subhanahu zalika sana'a wat ta'zim wal ijlala, ya gabatar ga magazatin ubangijinsa subhanahu wannan yabo da girmamawa da girmamawa. Liman lahul azamatu wal kibriya, ga wanda azama da kibriya ya tabbata gare shi, wal izzatu da izza, wal jalal da jalala. Fa yaqulu, sai ya ce attahiyatu lillahi was salawatu wat dayyibatu. Thumma ba'da zalika, bayan yayi wannan, yuhayyi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam bi tahiyyatin khassatin la'iqatin, da gaisuwa ke bantacciya wadda ta dace da matsayin annabi alaihi salam. La'annahu sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam hadal ibada ila Allah ta'ala, shine ya shiri bayi zuwa ga Allah maɗaukaki, wa arrafahum billahi ta'ala, ya sanar da su Allah allazi khalaqahum, wanda ya halicce su, walima khalaqahum, ya sanar da su dan me ma Allah ya halicce su. Wa arrafa hadha al-insana, ya sanar da wannan mutum man huwal insanu, waye ma mutum, wa ma hiya hadhihi al-aqwan, wayannan halittar da suke kewaye da kai mutum me ita ma, al-mashhuratu lil iyad, wanda ake iya gani da ido, aw thabitu bil qur'ani, ko kuma wanda ta tabbata al-qur'ani, allazi jaa bil hujjati wal burhan, wanda ya zo da hujja da dalili. Wa arrafa hadha al-insana, annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya sanar da wannan mutum dariqar sa'adati, hanyar samun arziki fi duniya, a duniya, wal akhirati da lahira. Fa kana alaihi lizaman, Sai zamo wajibi ga mutum dolansa bayan ka gaida Allah kuma ka juyo ka gaida annabi. Dolanka ka tsaya a fadar Allah, kai wa Allah kirarin da ya halicce ka, to kuma wajibi kuma wanda ya sanar da kai Allah shine annabi, shi ma kai masa gaisuwa wadda ta dace da shi. Saboda haka an ya kussa hadha an-nabiyal karim bi tahiyyatil khassati la'iqatil kamilati, sai ya zamo dolan ka ka gaida annabi sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa keɓantacciya wadda ta dace, wadda take cikakkiya. Fa ya kula, sai bawa ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, thumma yuhayyi jami'a ibadillahi salihina. Bayan nan kuma to mutanen kirki da sahabbai sai su ce assalamu ala wane da wane da wane da wane da wane. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, shi fa assalamu Allah kenan. Eh, da Allah mai ce assalamu ala Allah, assalamu ce to ai Allah shine salamu. Kun ce aminci ya tabbata ga, to Allah shine amincin. Saboda haka da kuma ku ce wani assalamu ala wane wa wane wa wane. Eh, wannan yana daga cikin fiqihun na Khadija, Allah ya kara mata yadda. Fiqihun na Khadija, lokacin da aka ce mata Allah yana gaishe ki, ya ce ai miki bishara da wani gida na gilas a aljanna, ba hayaniya ba harguwa a ciki, ana gano ciki daga waje, ana gano waje daga ciki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, sai ta ce Allah shine salamu, kai ma ya Rasulullahi alaihi wasallam da ka isar da gaisuwar amincin ya tabbata gare ka, shi ma Jibrilu aminci ya tabbata gare shi. Kaga bata ce aminci ya tabbata ga Allah ba, sai ta ce Allah shine amincin. Wannan malamai su tun a Maka ta faɗi wannan. Kaga sahabbai ga su su ba su gano wannan karatun na Khadija ba. Suka zo a tahiyya suna assalamu ala Allahi, assalamu ala Abi Bakar, assalamu ala wali. Sai manzo Allah ya ce kun gaba Allah shine salamu. Wancan karatun na Khadija sai ya biya musu, ya ce Allah shine salamu. Kuma ita gaisuwa in kuka ce wa ala ibadillahi salihina, to duk bawan Allah na gari a sama yake ko a ƙasa yake, to ta same shi. Bayan kun ta lissafi kun ce wane da wane da wane ba. To shine bayan ka gaida manzo Allah zai ka ce kuma bayan Allah na gari su ma amincin Allah ya tabbata gare su. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.